Idan kuna so ku gyara, ku gyara, ba ku yi latti ba. Gyaran abu ɗaya ne kaɗai, shine ku fitar duniya ta gani cewa kun yi withdrawing wannan abun. Idan kuma kun ce ba za ku yi ba, to ba zan sa ku dole ba. Ku ci gaba da yin kayanku, ku rarraba masallatanku, amma not under my watch. Daga yanzu nan, yau da muke ranar 11 ga watan Almuharram, shekara ta 1448, nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU har sai lokacin da aka ce an janye wannan approval din. That is the only condition. Kuma ban yadda kowa ya neme ni a waya ba, ban yadda kowa ya neme ni a yi meeting ba. No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone.
Kuma an je za a ba mu namu wai mu gina, kana cewa kai baka yadda ba. So mu da abin da muke faɗa, muna nan za mu sa ido. Mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani. Shi da yake cewa ya ajiye din barazana ce, kuma za ku ga ya dawo ya yi amansa, to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, muna tare da ku. Kuma in mutum ya dawo, he mun fito mun faɗa, mun ce me sa ka dawo.
A few moments later.
Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne, amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so, ba sai ka yi haka kafin a gyara. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ni hankali, saboda akwai yan waɗanda suke so law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Haka ba za mu ba wa shedan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukkanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan Majalisar Shura ta Jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roƙi cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana, ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya. Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12n dare, da na yau kuma ina cikin lacca, malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina. Waɗannan malamai dama su biyu su suka sa ni na karɓi limancin a wancan karo. Lokacin da aka ce in karɓa na ki, sai aka same su, sai suka sa ni. Yanzu kuma sun ce in dawo. Don haka ina sanar da ku cewa idan abin da na yi kuskure ne, Allah ya yafe mu. Su ma mutane, ina neman yafiyar ku, na dawo.